Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 42. Bayan Ummi ta idar ta shafa addu'ar ɓata rai ta sannan ta jiyo ta kalli Asma. Ganin yanayin fuskar Ummi sai da gabanta ya faɗi. Da gani ta san babu wasa a fuskarta. Ummin su kenan, zuma ga zaƙi ga harbe. Ita kuma Ummi ta yi haka ne don ta samu Asma ta faɗa mata gaskiyar abin da take son sani. Dan idan ta sake mata fuska za ta iya mata ƙarya. Duk da ba halinta ba ne ƙarya. Za ta ji kunyar gaya mata wasu abubuwan idan ta ga dariya a fuskarta. Cikin da gaskiyar murya ta ce, wato baki ji maganar na gaya miki rannan ba ko? Wai yaushe kika zama mai kunnen ƙashi ne, Asma? Ban san ki da wannan halin ba fa. Take idanun Asma suka tara ƙwalla. Ummi bata saurare ta ba, ta ci gaba da cewa, wato ke ba za a miki magana ki ji ba ko? Kin tsaya shashanci da sunan baki san miji. Kin manta da abin da ke gaban ki ko? Wa ya gaya miki ana wannan yayin ɗanzu? Ko mutanen da da suke da duhun kai ba su yi wannan ƙauyancin ba, balle ku yaran yanzu da kuke a waye. Na gaya miki rannan, namiji duk sanda yake ma mace, idan bai samu kulawarta ba, wallahi soyayyar nan bacewa take ɓat a zuciyar shi. Take za ki ga ya fara hangen wata. To balle naki ma da yake da wata matar a gefe. Wallahi idan ya gaji ajiye ki zai a gefe, ya dawo da matar shi, shikenan kin shiga uku. Ke da mijinki sai dai hange daga nisa. Nan fa Ummi ta rufe ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Dan ita duk a tunaninta har yanzu Asma bata ba Aslam dama ba ne, tun da gashi har yanzu auren nasu bai cika ba. Tuni Asma ta dukar da kai ƙasa ta fara kuka har da shishika. Jikinta ya ƙara yin sanyi, musamman da Ummi ta tuna mata da Zee. Sai da ta ji Ummi ta yi shiru sannan ta ɗago kai idanu gaje-gaje da hawaye. Cikin muryar ta mai ɗauke da aman kuka ta ce, Ummi mu, wallahi tallahi abin da ke tunani ba haka ba ne. Wallahi Ummi, tun daga ranar da kika min magana komai ya fara daidaita a tsakaninmu. Kasa ta Ummi ce da cewa, rufe man baki, ƙarya kike yi. Idan kuma ya daidaita, me yasa har yanzu babu abin da ya shiga tsakaninku ta fannin auratayya? Cikin kuka ta ce, wallahi Ummi, ba laifina ba ne ba. Ba daga gurina ba ne matsalar, wallahi ba daga ni ba ne. Ummi jin ta fara kamo bakin zaren yasa ta ƙara bata rai ta ce, to daga waye? Ganin ba wasa a fuskar Ummi yasa ba ta yi tunanin wani batun kunya ba, ta ce shine bai taɓa nuna yana so ya kusance ni ba. Ummi cikin zaro ido jin abin da Asma ta ce, dan ta ji tsoro kar a ce bai da isasshen lafiya ne. Ta ce, ban gane ba, kina nufin ko ɗan romance haka da su ɗan kiss bai taɓa yi miki ba? Asma ta ce, yana duk wannan amma bai taɓa wuce haka ba. Ko ni abin na damuna, ummin mu. Gyara zama Ummi ce a bakin bed, duk tubka take yi tana warwarewa a zuciyarta. Ta yarda da batun Asma na cewa sun daidaita. Tun daga yanayin yadda Asma ke ta zuba mata rantsuwa, kuma ta gamsu Aslam ƙalau yake tunda yana da sha'awa, tunda gashi har yana iya wasanni da ita, to daga ina matsalar take ne? Jin amsar da zuciyarta ya bata yasa ta juyo da sauri ta kalli Asma tare da tsatsare ta da idanunta masu kaifi a kansu ta ce, ya taɓa nuna yana buƙatar kusantar ki ko da sau ɗaya ne kin hana? Da sauri Asma ta girgiza mata kai. A fili Ummi ta ce, a'a, to me ke damun san ne wai? Shiru tai ta dafe kai, can kuma ta ce, to ko yana nufin cewa ke zaki fara neman sa? Shiru Asma tai dan bata san amsar da zata bata ba. Ganin bata bata amsa ba, hakan ya tabbatar mata da cewa bata san amsar da zata bata ba ne. Ta ce, ai ko dai idan ma hakan yake nufi, to ko yayi wauta, dan kuwa hakan ba zai taɓa sabuwa ba. Wai bindiga a ruwa, in ji Hausawa. Dole shi zai fara neman ki, don wannan ba tarbiyyar mu ta malam Bahaushe ba ne. Sai ka ce wasu ƙabilu. Za mu yi maganin shi, in ya san wata ai bai san wata ba. Ki bani hankalinki da kyau ki amsa min tambayata. Idan kuna wasannin kina mayar mai da martani ne? Girgiza kai Asma ce kafin ta ce, a'a Ummi, bana iya, kunya nake ji. Ummi ta ce, okay, hakan ma yayi. To kina jin alamar abin shi ya miƙe idan kuna wasan? Ɗagowa ta bata gane me Ummi ke nufi ba. Hakan yasa ta yi shiru. Ki bani amsa na ce, kina jin alamar abin shi yana miƙewa? So nake na tabbatar ƙaulau yake dan in san irin matakin da zan ɗauka. Asma cikin rashin fahimta ta ce, Ummi, wani abu? Dagowa Ummi ta mata tare da cewa, gidanku Asma, ki bani amsa, ba wasa nake yi da ke ba. Na ce kina ji ko ganin abin shi na maza, abin fitsarin shi nake nufi ba. Kina ji yana yin ƙarfi idan kuna wasa? Sai lokacin Asma ta fahimci Ummi. Take wani irin kunya ya lulluɓe ta, ba shiri ta kai tafukan hannayenta ta rufe fuskarta. Ganin hakan ya sa Ummi cewa a ɗan kausashe, zan ci gidanku ba, ki bani amsa. Ko kin ga wasa a idona? Girgiza kai ta yi still, idanunta na rufe. Ka tuna sometimes takan ji abin ya miƙe, ya zama ƙato, ya yi ƙarfi kamar katako, har ta ji yana zungurinta wani ban. Duk da dai ba wai ta taɓa taɓawa ba ne. Takan yi mamaki har ta tambayi kanta, to dama haka nasu yake da ƙarfi ko kuwa nashi ne haka? Da ƙyar ta daure ta ce, Ummi mu, ban sani ba, amma shi dai nashi abin yana da ƙarfi sosai kamar katako. Tafa hannu Ummi ta yi tare da cewa, to wallahi karau yake.
Wulaƙanci ne, so yake ya ƙure ki, to ko sai dai ke ki ƙure shi. Ina fatan set ɗin kayan da Adawiya ta haɗa miki suna nan, baki kyautar ba. Asma ta ce, "I Ummi, suna nan." Amma taɓa buɗe kwalin ba. Ummi ta ce, "Yauwa, to yau in kin koma gida ki kulle ƙofar ki da kyau, ki farke kwalin duka kayan, ki ɗauko min hoton su a wayarki. Gobe ki zo da su, zan nuna miki waɗanda za ki yi amfani da su. Sannan zan buga ma Anti Maryam Muktar 'yar Zamfara ta aiko min da turaren kuka ki Allah. Da shi za mu yi amfani da ruwan ta ruwan sanyi, duk taurin kansa sai ya sauke shi. Ke ko aljanu ne ke hana shi, sai sun sake shi a lokacin. Yanzu bari na baki tsarabar da na zo muku da shi, tunda na ga sauran duk suna da ƙunshi, ke ne mai buƙatar su a yanzu." Wani ƙaton jaka ta ɗauko ta buɗe, take ta shiga fito da magunguna. Magunguna ne masu kyau da inganci wanda ta yi odar su a gurin Anti Maryam Muktar. Ana saura kwana 2 za ta zo, amma ba ɓata lokaci har kayanta ya iso cikin sauƙi. Nan ta ba Asma waɗanda ta san ya kamata ta yi amfani da su, ta ce ta je ta fara sha kafin gobe ta zo da hotunan waɗancan na gurinta. Amsa ta tana yamutse fuska, ganin haka yasa Ummi cewa, "Ba ni nan, da ganin yadda kike yamutse fuska ba abin arziki zaki ba, da kaina zan dinga baki waɗanda za ta iya sha a nan a take." Ummi ta ritsa ta ta sha sauran da sai an jima kuma ta saka mata a jaka tare da ja mata kunna akan ta tabbatar ta sha a gida. Daidai nan su Zara suka dawo. Batul ta ce tana bin kayan magungunan da ke barbaje a ɗakin da kallo. "Wai Ummi, kuskus ɗin me kake yi ne tun ɗazu fiye da awa ɗaya?" Ya Rabi'a kam cewa ta, "Ayya Ummi, wato tun da kin fi ɗasawa da ya Aslam shine kika ware tashi matar kike gyara mashi ita, mu kuma ko oho ko?" Dariya Rabi'a ta bata. Ummi ta ce, "Imana, ai zamanin kowa kan shi ya sani, ni ma ɗana kawai na sani." Kallon Amira da Khadija ta yi ta ce, "Ku ku je gurin Momi ta gyara ku, ita ce surukar ku." Batul ta ce, "To mu gurin wa za mu je, ummin mu?" Ya Rabi'a cikin dariya ta ce, "Kowa ta je gurin uwar mijinta." Da uwa Ummi ta ma ya Rabi'a, sannan ta kalli su Batul ta ce, "Daughters, ni zan gyara ku. To kuma na ga kowace ta ci wake ta ƙoshi, ya za a yi kenan? Amma dai bari na gani." Ɗauko a roba an yi sealing ɗin baki. Wani Ummi ta ɗauko a roba an yi sealing ɗin shi bakin shi ta miƙa wa Batul. Zara ta ce, "Ummi, ni fa?" Ummi ta ce, "Ke ba zan baki shi ba saboda ba ke kaɗai ba ne gurin barista. In na baki za mu shiga haƙƙin Maryama." Kukan shagwaɓa Zara ta sanya tana didira ƙafa ta ce, "Ummi, dan Allah ki bani, sai mu sha tare da ita ai." Tafa hannu Ummi ta tare da cewa, "Iye, yaran Momi fa an girma." Batul da ke dudduba robar maganin da Ummi ta bata, sai ta tsaya tare da ɗagowa ta kalli Zara da ke kukan a bata ita ma. Ta ce, "Wait Zara, na ji kamar kin ce a baki magani ku je ku sha da kishiyarki." Zara ta harare ta tare da cewa, "Haka na ce, what is your problem?" Dariya Batul ta kwashe da shi tana nuna Zara cikin dariya take cewa, "Ki ji wani ɗiɗɗigi. Yau na ga zallar iya yi da neman suna. Lallai Zara baki da hankali. Kishiya zaki ba kayan mata ta sha?" Sa Amira da Khadija kan Batul ce ta ba su dariya. Nan suka shiga yi, Ummi ma sai da ta gama cin dariyarta sannan ta ce, "To ina ruwanki Batul? Zaman lafiya ne ya kawo haka. Ko ba haka ba Zara?" Ummi ta karkare magana tana kallon Zara ta cika fal tana auna wa Batul harara. Nan kuma aka koma chapter kishiya da kishi. Batul na ba su labarin budurwar Dr. Bash da ta nace tana son sa, wai ita Dr. Basira. Nan ta shiga ba su labarin dramar da suka kwashe da Dr. Bash ɗin akan Basira. Suna ta shan dariya gwanin sha'awa. Ummi na jin su kowace na kawo nata firar da abin da ya shafi nata gidan. Ummi na jin su duk in ta ji abin da za ta gyara masu ta gyara masu. Tana yi tana ƙara koyar da su dabarun zama da miji da yadda za su samu rabo duniya da lahira. A haka aka kira magariba suka tashi domin zuwa su gabatar da sallah. Bayan ajiye Asma bai zame ko ina ba sai asibiti gurin Dr. Bash. Sai da ya shiga harabar asibitin ya yi fakin sannan ya ɗaga waya ya kira shi. Yana ɗagawa ya ce, "Gani na kawo maka ziyara asibiti." Dr. Bash da ke zaune a ofis ɗin shi da ɗaga kai yayi ya kalli harabar asibitin inda ake fakin motoci. Aiko idanun shi ya sauka kan motar Aslam. Sai lokacin ya yarda dan dajin shi kawai yake yi. Aiko cikin son ya ja shi ya ce, "Aiko dai ka makaro, dan yanzu na bar asibiti. Kai ma ka yi ganganci. Ka san yau weekend ne, ba kowane time zaka same ni a asibiti ba." Aslam da idon shi ke kan motar dakta da ke fake a kusa da shi ya ce, "To shi kuma motar nan na uban waye? Malam, karkare na min hankali mana." Dariya Bashir ya kwashe da shi yana cewa, Ta kai ma irin wannan ziyara haka ba notice?" Aslam ya ce, "To ko na koma ne?" Da sauri Bashir ya ce, "Ni na isa na ce ka koma? Yi haƙuri ka ƙaraso, babban yayanmu." Kashewar ya ba tare da ya amsa mashi ba, ya fito ya kulle motar shi tare da nufar cikin asibitin.
Yana shiga ofis ɗin Dr. Bash ya taso da sauri, Hannun shi riƙe da hanki ya shiga kakkaɓe mai kujerar da ke gaban tebul ɗin shi. Yana yi yana faɗin, "Sannu da zuwa babban yayanmu, sannu da zuwa, sannu da zuwa, maraba maraba, lale lale." Da jin ma yadda yake maganar ka san har da shaƙiyanci a cikin lamarin. Yana gama kakkaɓewa ce, "Bismillah yaya, ga gurin zama." Aslam bai tanka shi ba, ya nemi guri ya zauna. Prince Dr. Bash ya nufa ya ɗauko mai ruwa da lemun kwalba da kwaf ya ajiye mai. Sannan ya nemi guri ya tsugunna ta gefen Aslam har da wani dukar da kai irin dai yadda ake gaisar da surukai. Cike da ladabi kamar da gaske ya ce, "Barka da yamma yaya, an wuni lafiya, ya aiki, ya iyalai, ya ƙoƙari?" Aslam kam shiru ya kasa amsawa, a ran shi yana jinjina shaƙiyancin Bashir. Jin shiru Aslam bai amsa shi ba yasa ya ɗago ya kalle shi tare da cewa, "Yaya, yaya, a dai ta haƙuri da mu, ban san laifin da na yi ba baka amsa gaisuwa ta ba." Share shi Aslam bai tanka ba, sai ma wayar shi da ya zaro aljihu ya shiga lalubar lambar Asma. Bashir ƙin tashi ya a tsugunnan. Kallon fuskar Aslam yake yana karantar shi, sai yake kamar akwai damuwa a tattare da shi. Aslam kuwa share shi, ganin haka yasa Bashir miƙewa tare da cewa, "Wallahi Aslam, kai mugun ɗan iya ne." Kallon shi ya watsa mai harara tare da cewa, "Har na kai ka? Ai baka cika babban ɗan iska ba tun da ka tashi. Ai na ɗauka a wurin zaka kwana." Dariya Dr. Bash ya kwashe da shi yana zagayawa ya zauna a nashi kujerar irin mai jujjuyawa da mutum ɗin nan. Ya ce, "To ya ne? Me labari? Kwana biyu saduwa ta yi wuya." Aslam ya ce, "Wallahi abubuwan ne yanzu sai a slow." Dr. Bash ya ce, "Wallahi ba sai a hankali. To ya amarya, ya amarci? Fatan dai an ci amarci lafiya." Kallon shi Aslam ya tare da cewa, "Ina ruwanka? Tunda kai ka ci naka ai shi kenan." Dariya Dr. Bash ya tare da cewa, "Bari a ƙara sosai ma kuwa, ina ma tsakiyar ci ne yanzu haka. Kai, aure da daɗi wallahi nake gaya maka malam. Abin sai wanda ya yi, mati ma duniya ce." A ranar da Aslam ya watsa mai yasa yayi saurin ɗaura hannu a baki yana zaro ido. Can kuma ya ce, "Au, na manta, ashe fa kai sirikina ne yanzu. Bai kamata na dinga faɗa maka irin waɗannan maganganun ba." Aslam ya ce, "Kai dai ka sani ɗan iska da iskancinka, kuma wallahi a bi min ƙanwa a hankali, ko motar hawan mutum ba motar hawan mutum ba ce da zai ke hawa anyhow." Dr. Bash ya ce, "Sannu fa yaya mai ƙanwa, ina ce kai ma ƙanwar wani ka ajiye a gidanka kake hawa." Aslam ya ce, "Ƙarya kake yi, ba ƙanwar kowa na ajiye ba, ƙanwata ce." Bash ya ce, "Na fa ga alama, na ɗan abin nema dai ina da ƙanwoyi ba ma ƙanwa ba." Aslam ya ce, "To na ji farar sarkin surutu. Ni yanzu duk ba wannan ba ya kawo ni." Gyara zama Bashir ya mai da hankali gaba ɗaya ga Aslam. Dama tun farko ya fahimci kamar yana da damuwa. "Ina jin ka friend, me ke damun ka?" Huci mai zafi ya fuskar daga bakinsa. Sannan ya kalli Dr. Bash, fuskar shi ta koma serious, alamar abin da zai faɗa mai muhimmanci ne, ya ce, "Wallahi neman mafita nake yi. Shawara nake son ka bani." Bash ya ce, "Ina sauraron ka abokina, menene damuwarka?" Tiriyan tiriyan Aslam ya shiga ba Bashir labarin abin da ya faru tun farkon auren su har zuwa halin da suke ciki a yanzu. Tun kafin labarin ya nisa, wani mugun dariya ya turnuƙe Dr. Bash. Matsewa kawai yake yi saboda yana son ya ji ƙarshen labarin. Kuma a yadda Aslam ya ci serious akan maganar, yana yin dariyar nan zai ɓata komai. Ƙarshen ta ma ya zuciya ya tashi ya wuce. Sai dai idan ya faɗi abin da ba zai iya jurewa ba, ya yi sauri ya tsugunna ƙasan tebul ɗin da ke tsakiyarsu kamar yana duba wani abu. A nan zai samu ya yi dariyar shi mara sauti, sannan ya matse ya ɗago ya ci gaba da sauraron Aslam yana gyaɗa kai kamar yana jimamin maganar. Sai da Dr. Bash ya tabbatar Aslam ya kai ƙarshen labari, ya kalle sa ya kece da wata irin dariyar ƙeta har yana duƙewa yana riƙe ciki. A rikice Aslam ya zaro ido yana bin Bashir da kallo. A fili ya ce, "Kan bantan uba." Ina Bashir bai san yana yi ba ma. A fusace ya miƙe tare da dukan tebul ɗin da ke tsakiyarsu da ƙarfi, sannan ya juya ya yi hanyar fita. Bugun tebul ɗin ne ya dawo da Bash hankalinsa. Da sauri ya bi bayan Aslam ya riƙo mai hannu. Still kuma bai daina dariyar ba. Aslam kallon shi yake, a zuciyar shi ji yake yi kamar ya buga mai kulli a baki sai haƙoran shi sun zubo ƙasa. Fuske hannun shi ya ƙara yunƙurin fita a ofis ɗin. A karo na biyu Dr. Bash ya sake riƙo hannunsa. Aslam ya ce, "Bashir, sake ni ko na maka gula wallahi. Wato ga ƙasurgumin mahaukaci ko? Na baka labari ka saka ni gaba kana min dariya. Wato ga sabon kamu da ya kwanto daga sakatare." Da ƙyar Bashir ya sassauta dariyar shi yana haki ya ce, "Dan Allah da manzansa friend, ka yi haƙuri. Wallahi in ban samu na yi dariyar nan ba, ba zan iya magana ba ne. Dan Allah ka yi haƙuri, ka koma ka zauna please, for the sake of Allah, ba dan ni ba." Zare hannun shi ya cikin na Bashir ya koma ya zauna, amma fa fuskar shi babu alamun rahama. Shi ma Bashir ɗin mazaunin nashi na da ya koma ya zauna. Da ƙyar ya saisaita kansa sannan ya kalli Aslam ya ce, "A gaskiya abu bai yi daɗi ba abokina, sannu fa da haƙuri."
Har ina tambayar kai a amarci? Mutanen gari duk inda ka bi ana ango ka sha mai, ashe ko ruwa baka sha ba. Ashe kai har yanzu muna ango ne, ayya wallahi abin tausayi. Amma fa in dai zan faɗa maka gaskiya ka ji, zan ce kayi wauta. Ta yaya zaka ce mace budurwa ba wai bazawara ba, diyar malam Bahaushe, ta fara nuna buƙatar ta a kanka sannan ka kusance ta? Na farko fa ba wai kun taɓa yi ba ne ba. Haba haba Aslam, kai ma ka san wannan lamarin ba mai yiwuwa ba ne ba. Kuma ma kai ba wai ka taɓa nuna kana so ba ne fa ta hana, balle ka ce ka ƙyale ta sai ran da ta so. Yoni da na nuna ina so ma aka hana, ai ban tsaya ɗaukar wannan iskancin na amaren zamani ba. Kwaf ɗaya na mata kawai aka wuce wurin. To balle kai da na tabbata a yanda ka bani labari irin soyayyar da kuke ma juna, wallahi ba za ta hana ka ba. Ka cire tsoro ka jarraba abokina, wallahi za ka zo ka bani labari, ni na gaya maka. Idan kuma baka da isasshen lafiya ne kana tsoron kar ta raina ka, ka faɗa min na haɗa maka 'yan ƙwayoyin da za su taimake ka, ba za ta gane ba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi.